Masu kallon Nazari TV, barkanmu da yau. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na tarihinmu al'adunmu, inda shirin dai yake ta ci gaba da kawo mana tarihin wannan masarauta mai albarka tare da Malam Yahaya Bacange, Ciwokan Ciroman Sarkin Tsibiri. Sai a biyo mu a cikin ci gaban tattauna tamu da shi don jin ci gaban wannan tarihi.
Sai Allah, sai Allah, sai ko na kanta abokin tahiyar kanta. Lahiya dai amirnin mummunina, lahiya dai ma nasara daga Allah sarki, lahiya dai na kanta abokin tahiyar kanta, lahiya dai na 12 ga kida. Haka sam na karhe ya ce Tsibiri dai ta ko da mi ko dandan mi. Sai Allah, sai Allah, sai ko na kanta abokin tahiyar yaki.
Kuma kashin da an kai mai, babu wani mai wanda ka iya cewa ya samu ƙarfe makami ko menene ya kashe shi. A'a, shi ne ya ba da kanshi da kanshi, ya faɗa musu ga wani za a iya kashe shi. Ƴan uwanmu na busaye ba su san ba gobe na ba. Yanzu an yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya, ba san wanda za a yi ba. Sai ya ba su izini, ya ɗebo fatala cikin kwarangan shi, burgamin shi, ya ɗarma nan ga wuyan shi. Ya ce wanga ja nashi doki shi na haka, wanga ja shi na haka. Shi asalin maharin mutuwar shi.
Na'am.
Amma wani bai kashe ƙarhe ba, shi ya faɗa masa ga wanda za a kashe shi. Ɗiya uku gare shi waɗanda ya yi farko tun nan. Ɗiyan nan uku, mai rinjayen biyu ɗin nan duk ko ina shi ka yaƙi tare su shi ka zuwa wurin yaƙi. Ko ina shi ya zuwa da su wurin yaƙi. Babban ɗan ɗan shi shine Samna Kwando da Samna Kemu da Samna Yunga. Su ne maƙarraban shi, duk inda zai tahiya tare su shi ka tahiya. Surtu shi dai kamar babban ɗan an bar shi ya hauke gida Kwando, su waɗanga mutum biyu duk inda shiga tare su shi ka shiga. Da Kemu da Yunga duk inda ya shiga duniya Allah tare su shi ka tahiya. Yanzu da Allah ya yi mai cikawa can, shi da ababba Kwando, sai an ka ce to shi shi ɗauki sarauta. Ka san mutanen da biyayya gare su. Shi da awwa ɗan ƙarne mutum biyu sai sun ka ce to shi ɗauki sarauta shi ta yi.
Na'am.
Ya ɗauki sarautar shi ya nashi lokaci, da ya nashi lokaci Allah ya amshi an rayuwa zai nashi shekaru ya ƙare, sai yanzu ta kai ga Samna Kemu. Samna Kemu shi ko shi awwan Yunga. Samna Kemu da ya yi, to shi Samna Kemu da ya yi, saboda ba inda ba a shigar shi ba, ya san komi, ya san abin da za a yi cikin ƙasa, ya san masu shiri, ya san ba su da shiri. Shi ya fara kafa ƙyan majalisa, shi Samna Kemu. Kuma bai ɗauko ɗan wani ba ko ɗan ƙanin ko ɗan wani duwa shi, a'a, ɗan ɗan shi na cikin shi su ya ɗauka ya fara ba sarauta. Ya yi mai yaƙi, ya yi Cihwa, kawai Ciroma kenan matsayin da ke gare shi, ya yi Bozari.
Na'am.
Sannan da ƙura ta lafa na duka, an ka samu damar yin wasu sarautu su ɗan Galadima su sauran wa duk da yawa an kai tansu daga baya. Sannan duk ƙura ta lafa an fara samu an ɗan zamna. Na shi Kemu ma shi ma ya ɗan Galadima. Duka waɗanga nan su na ƙura ta lafa an rage zuwa yaƙi, sannan aka samu an zamna, sai aka samu daɗa ana naɗa ƙyan majalisar sarki ana aje su. Amma Kemu ɗiya ne na yi ma ya yi ba sarauta tun farko, shi ya fara kafa majalisa ta sarki. Ƙarhe bai yi ba, don ka wajen ƙyan majalisar ƙarhe ko su uku ɗin ne. Amma bai ce wannan baka matsayin kaza, wannan baka matsayin kaza ba, amma dai suna uku ɗin ga. Tunda suna ɗiyan shi ne, suna komi da su a wannan lokacin. Yanzu da ya ba su wannan wuri sun ka riƙe su ko amana. Da ke da Cihwa da mai yaƙi, shi kuma Samna Kemu duk inda zai tafiya yaƙi, da su shi ka tafiya daji. Akwai Bozari, shi Bozari mai hakon gida ne. Saboda duk wanda ya ce shi ya shigo gidan sarki, in sarki bai nan, Bozari bai bari shigo. Ko sarki ba na gida, sai ka tambayi Bozari izini sannan shi baka izinin zuwa ka ga sarki. In ya ce baka zuwa ganin sarki, baka zuwa ganin sarki. In ka nuna isa za ka isa, yanzu ana yin irin na masaddara yanzu kai na sabka. Dan bai shirin dai a sabka mai kasi da sai sabke kan wanda ya tai wurin shi. Shi ne ya dalilin sarautar Tsibiri ba an yi ta na haka kara zube ba, sai da an kai kare biri jini, kare biri jini na an kai ta. Tunda ƙarhe mun ka faɗi lokacin wata gyanɗama ta gare shi. Duk in ya san zai tafiya wurin yaƙi, zai ga gyanɗaman nan na shi kai. Ga wannan lokaci Fulani suna ka san adda yawa, kuma suna ma aka yaƙin da su. To duk inda ya zazzaga gyanɗamar shi bai jan komai sai bani yoyo, bani yoyo na ɗiyan Fulani. Ya samu sa'a kenan. Hawa ɗaya zai shi tahi. Da inda ya tai ko ina ƙarhe ta ya ci nasara. Kuma duk masarautar da sun ka sa gaba, an sa sai ya ci nasara a kanta. Su sun sai nan cikin jihar Kebbi. An taɓa cewa ga wanda za a yin sarki, ƙarhe shi koma gehe da takobi ce in dai ba wani an kai ba, ba ta yi. Dole sai an aza wanda ya yarda nan da shi, shi za a aza bisa gadon sarautar nan.
To, daga cikin bayanan da kuka yi mana, mun ji kun ce lokacin da aka haihi shi ƙarhe, sai aka ce a tahi da shi. Me yasa aka ce a tahi da shi?
To, ka san maza da hasashen da gare su. Yanzu in an ka aihi mace, in ta armi wani wanda an ka san alamar mutumin nan shi ma zarumi na, ana iya cewa shina aihuwa ɗan ɗa wanda zai zama ƙarabaji. An ka aihuwa na farko, an ka manne wannan bai tashi ba. An ka yi na biyu, an ka manne ma uwa, an kashe shi bai tashi ba. Sai uwan nan ita uwar ta aihi uwar ƙarhe. Yanzu da an ka aihi shi ƙarhe, sai su tun kun yanzu an aihuwa namijin ga, mu gudu da shi da garin ko yanzu ana iya kashe shi.
Na'am.
Sun ka gudano da shi, shi yasa sun komo nan Sakari an ka laɓe da shi. Bai taɓa shiga garin Nasarawa ba sai da ya zama matashi ya yi wayo. Yan Nasarawan duk abin da an kai, duk inda yara an kaɗu ko wurin gina aya gada aka zuwa lokacin da ka sa gina aya, duk an ƙwanƙwashe yaro sai a ce ƙarhe na. Duk an ƙwanƙwashe yaro sai a ce ƙarhe na. Kashi da nan na fara tashi ta da har ya zan duk abin da ya faru, duk abin da ya faru ƙarhe na tarba mai gaba. Kakin nan suna faɗin shi ya sha masa magana, shi kuma ya san abin da aka gaba gare shi. Shi yasa shi ko ɗau wannan ƙuduri ga rayuwar shi, bai zai koma yarda ba a cuta ma kakin nan shi. Shi yasa ɗau wannan mataki kuma Allah cika mishi burin shi har ya biya buƙatar shi har ya ƙwato ƴanci daga can. Ya zan babu wani wanda ya taɓa hawan doki ya kai abu ga bin shi wurin Kanyangali. Har wata magana ta shahi. Wani bautar da suka yi ta wannan, duk waɗanda suka yi ma ƙarƙashin ba su bauta lokacin nan, duk ƙarhe hana. Shi yasa ka ji makiɗan mu nan ana faɗin ƙarhe ya hana bauta rugga. To duk uwayen namu lokacin nan sai sun ka zan Fulani sun maishe su ko bayin su. Kamar nan duk wanda an ka ce ma ƙarhe hito, duk wanda hito ƙarhe to Nasarawa. Saboda uwar ƙarhe ta Nasarawa ta. Kenan kamar can arewa yanzu in an ka ɗauka duk ba'aren da akwai shi kuma Baguba ta asalin shi dai ba'are wanda an asali na ƙwarai, Baguba ta asalin shi. Yanzu mun ko nan ga duk wanda an ka ce ma ƙarhe hito, to shi ma mun san shi na arewa. Tunda ita ta haifan muna tushe har mu ma an ka aihe mu. Tunda tarihin na namu na can tunda dogon, tunda Daura da an ka to Lugun da Bagaji duk abin tahiya ta mai tsawo ga ta nan. Tunda kowa san Lugu ya san Bagaji ya san tunda Daura na sun ka hito. Su sarauniya da sauran sun hito sun ka wannan gari. Kuma har ila yanzu kowa san tarihin su ana yin cikin duniya, kowa ya san da Lugu. Kowa dan yanzu haka yadda mun ka tai Lugu, wurin nan da an kai da sarauniya sun kai ɗauki baɗi da Turawa. Mun tai mun har yau muna zuwa muga abin da akwai wannan wurin har ila yanzu. Ko bara da mun ka tai sai da mun ka tai can wurin. Saboda ita ka san gida aka ce tsohon ƙashi na. Da haka jinin mu guda ne da su, babu wani bambanci.
Daga cikin yaƙe-yaƙe da masarautar Tsibiri ta yi, yaƙe-yaƙe nawa ta yi?
To, iya kawo yaƙe-yaƙen da Samna Ƙarhe ya yi, lalle wannan ko a rubuce ga kundin tarihin Tsibiri, mutum bai iya kama yaƙi kaza na ƙarhe ya yi. Tunda duk inda mutum ya shi akwai wata masarauta aka so a kafa ta, da shi aka yin ta. Kaga ba a iya cewa cikin jihar Kabin Najeriya ta yanzu, ko nan arewacin mu, nan yammacin ƙasashen ga namu, abin da ɗauka nan ga zuwa su sama kara-kara da sauransu. Duk da inda adda masarauta ta Nijar, an ka ce da yaƙi an kafa ta, ta da ƙarhe an ka yi shi. Kenan kaga wannan duka sai a ce kenan ƙarhe ko ina sa hannun shi. Duk nan waɗanga nan azawan ga da ka gani, waɗanga sautu duk an kai azawan ga, duk da ƙarhe wurin yaƙe-yaƙen su. Dan shi duk inda shi akwai wani jarumi, shi na so shi ma shi ƙwaci ƴancin ƴan uwan shi, zuwa haka shi kama mai. Su kakare wannan waje su zamnar da. Ga su nan hedikwata tamu, ƙarhe na asalin zamnarta da kyau da kyau. Yanzu tun da birnin Bayero ka diba su ke su in an ka sa wuta, sannan suka Fulani ga cewa ai suna sa musu hayaƙi. Ƙarhe ya ji wannan abu da ake gayi, ya tashi ya hau dokin shi. Ya ce duk ya yaƙe su, ya kakkashe su, ya kakkashe na kashewa, na gudu masu gudu sun ka gudu. Akwai rijiya na nan cikin garin Dosso, yanzu haka Taguru aka ce mata. Tun muna yara cikin garin Dosso mun taɓa zuwa wurin wannan rijiya. Kuma shari'a nan gani tana haka. Ga kasuwa nan, akwai wani tafki nan da an ka shahe nan, to kuma shari'a tan da annan. Akwai rijiya na nan. Yanzu haka rijiyar nan Taguru suka ce mata da harshen na Zabarmanci. Kenan rijiyar ƙarhe. Shi ya tai ya hana bai gare ta, ya kore su kwata-kwata. Ya ba Zabarma izini ya ce su sha ruwa gare ta. Kenan ka gani duk inda ya shi ana wani abu na ana zarumta son shi kai shi kai. Tunda akwai sarki na Dosso wanda an ka fara yi na Dosso tare sun ka zamna Argungu. Sun kai yaƙe-yaƙe. To da suka son shi zamna shi ma shi kahu. Sai sun ka tai sun ka kwahi waɗannan abu. Sannan wannan wurin ya tai ya zamna.
Yawa masu kallonmu da kuma sauraronmu, nan ne muka zo ƙarshen zagaye na biyu. Sai a biyo mu a zagaye na uku don jin ci gaban tattauna tamu da Yahaya Bacange, Cokon Ciroman Sarkin Tsibiri, don jin tarihin dai wannan masarauta da irin gwagwarmaya da faɗika tashin da wannan masarauta ta yi. Mun tabbata kuma cewa wannan hira da yake gai mana ko wannan tarihi da yake gaba mu, abin yana ga ƙayatar da mu. To idan yana ƙayatar da ku masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da yi mana abone don samun shirye-shiryen mu akai-akai tare da Nazari TV, haske ce ga al'umma. Sai a biyo mu a cikin ci gaban tattauna tamu da shi zagaye na uku don jin ci gaban tattauna tamu da shi. Nazari TV, hasken al'umma.